Sakina, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Sai dai akwai sauran rina a kaba, domin faɗar kalmar ciwon ma ba zai bar shi ya yi sukuni ba. Ta ce zai fi sauƙi a kan a gaya masa gaskiyar magana. Ni na ɗauki nauyin kwantar masa da hankali a kullum idan ya kira waya. Ta ce to shi kenan. Allah ya sa mu dace. Ta ce ina Sakinar take mu gaisa. Ta miƙe tana faɗin taso mu je in kai ki. Kwance ma take ba ta iya tashi. Ah, me ya faru? Ina fatan ba dukanta kuka yi ba. Ta ce baban Amira bai gaya miki buɗe mota ta yi ta duro ƙasa ba? Ido waje ta dafa ƙirji. Ta duro daga mota? Ta ce ya wuce wai ai. Zo mu je ki ganta. Ta tashi ɗauke da mamaki tana faɗin, na ga abin da ya ishe ni ni 'yasu. Sakina da gaske take ba ta son Al'amin? Suka cusa kai ɗakin. Baraka da ke zaune bakin gado ta miƙe tana gaishe su. Umma ta nuna wa Mami wurin zama a bakin gadon ta ce, zauna Hajiya, kin ga idanuwan mara kunyar. Ta juya kan mama, ta ci gaba. Ga Hajiya nan ta zo da kanta. In kin ga dama ki buɗe ido, in kin ga dama kuma ki kudindina kai cikin fulo. Mami ta dube su ta ce, ku ba mu wuri Hajiya. Ita Baraka suka bar ɗakin Mami. Mami ta ƙarasa matsowa ta sa hannu ta birkito ta. Kuka ta ga tana yi. Ta sa hannu biyu ta tallabo kuncinta. Ta sanyaya murya ta ce, Sakina, ɗan dube idanuwan ta jajir ta dube ta. Hawaye suka wuce bisa kwancinta. Mami ta ƙara goge su. Ta ce, na san ba a siyan so mama. Da yau na yi cinikinsa. Ko nawa ne, na siya wa Al'amin. Ko da zai kasance zani ɗaya zai rage min a faɗin duniya. Amma kash, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai na yi imani ko don yaya ne, kin san mahimmancin riƙe alƙawari. Me yasa kika ɗauki alƙawarin da ba za ki iya cikawa ba? Me yasa kika yaudare shi, kika bari tsananin son ki ya zauna a zuciyarsa? Kina so ki kashe shi ne Sakina? Ki tausaya min. Ana gaya masa saƙon nan zuciyarsa za ta iya bugawa. Ya mutu mama, shi kenan na rasa shi, kuma ban da wani Al'amin. Na san Al'amin yana son ki mama, sai dai a yi zancen ɗan adam. Saboda haka, ki gaya mana abubuwan da yake miki, waɗanda ba ki so, har suka sanya ki tunanin fasa aurensa. Wallahi na yi miki alƙawarin zan masa faɗa, tare da lallashi, in kuma gargaɗe shi kin ji? Gaya min matsalar ki da Al'amin. Hawaye suka ci gaba da ambaliya bisa fuskar mama, domin ko sunan Al'amin ba ta son ana ambatowa. Tsawon lokaci ba ta tanka ba, sai kwararar ruwa da idonta ke yi, kamar zai ƙare. Mami ta sake faɗin, Al'amin dai bai miki komai ba Sakina. Tsintsin son sa ne kawai ya tashi daga kansa, ya koma ga wani ko? Ta ƙara aje ido ƙasa. Mami ta yi wawan ajiyar zuciya, idanuwanta suka kawo ƙwalla. Baki man halacci ba Sakina. A iya tunanina, mutuwa ce kawai za ta raba ki da Al'amin. Shi ya sa gaba ɗayanmu muka ɗora burinmu a kanki. Ba mu da wani buri face Allah ya nuna mana ranar da za ki zama matar ɗanmu. Sai ga shi dare ɗaya kin juya mana baya. A tunaninki kin yi daidai? Ba ki gudun kar amana ta ci ki Sakina? Ki yi tunani cikin natsuwa. Duk wanda ya ha'inci wani, Allah ba zai ƙyale shi ba. Zan bar ki ki yi tunani kan maganata. Idan kin canza ra'ayi, ki koma Mina. Zuwa gobe Al'amin ya ji ki hankalinsa ya kwanta kin ji? Ya ce in gaishe ki, kuma ya ce in yi miki addu'a. Ta taimaka mata ta kwanta a hankali. Idanuwanta rufe suke, yayin da Mami ta dafa kanta ta yi mata addu'o'i da Al'amin ya ce ta yi mata. Sannan ta kira ta, ta buɗe ido. Ni zan koma, sai na ji ki Amina. Kar ki bari shaiɗan ya rinjaye ki, ki bar mai tsananin son ki cikin ƙunar zuciya. Naƙasa zai yi, kin ji? Ta lumshe idonta a nutse. Mami ta wuce ta bar ɗakin. Umma ta shiga tare da sallama, ta nemi wuri ta zauna, yayin da Baraka ta fice, ta ba su wuri. Ta saurare ki? Ta ce to, bata dai tanka ba, sai kuka. Da zan fito ma na yi mata addu'a, kallona ta dinga yi, da alamun za a dace. Ta ce ƙwarai da gaske. Bari in lallaɓa Hajiya, zan shiga wajen Gwaggo sannan mu wuce. To a gaishe ta da kyau, Allah ya kiyaye hanya. Suka wuce suna faɗin amin. Har ƙofar gida ta yi mata rakiya. Motar su ta ɗaga.
Ita kuma ta dawo gida. Ɗakin Mama ta koma suka taru da Baraka. Suka ci gaba da yi mata nasihohi, tana ƙudundune bata tanka ba, balle su gane me take nufi. Awa guda bayan tafiyar Mami, Yaya Abdulkadir ya iso gidan. Daidai lokacin kuwa Abba ya dawo gidan. Yayan tare yake da dakarun sojoji guda uku. Duk suka fito, suka toge suna sara wa Abba, sannan suka gaishe shi tare da yayan. Suka rankayo yana ruwan masifa. Maganar banza yarinyar nan take yi. Mu muka ce ta kawo shi? Ko mu muka haɗa su? Wannan ai iskanci ne. Yanzun nan zan wuce da ita, shi ya sa na ɗauko ƙaratan nan su yi min gadinta a mota na, in ga ta inda za ta fito. Nonsense kawai. Abba ya ce ka yi daidai, domin ni Mama ta ginshe ni, ko ganinta ba na son yi cikin gidan nan saboda baƙin ciki. Abu kamar almara yana so ya zama gaske. Yarinya ta ba mu kunya, ta zubar mana da mutunci. Ba su ma san sun shigo falon ba, sai da Umma ta ce maraba da babban yaya. Ya ce sannu Umma, ba mu yi sallama ba ko? Raina ɓace yake. Ina Mama? Tana ɗaki. Ina fatan tafiya ka zo yi da ita. Sosai kuwa. Umma, akwai kurata uku na zo da su, waɗanda za su gyara mata zama muddin ta yi yunƙurin ɓata mana lokaci. Ta ce ya yi kyau wallahi. Yanzu ma Hajiyar Al'amin ta bar gidan nan. Baka ga uwar kunyar da ta lulluɓe ni ba. Na rasa inda zan sa kaina. Abba ya ce ta zo kika ce? Tana ma cikin garin nan, ba ta wuce ba. Abba ya nemi waje ya zauna ya kama kai. Shi kuwa Yaya Babba ɗakin ya nufa. Kina ji na, ba za ki fito ba? Umma ta ce da wace ƙafar za ta fito bayan ta kusan kashe kanta? Ya ce kaɗan ta gani, amma yau sai kin bar garin nan ko za ki mutu. Useless girl. Kina nufin ki zubar mana da mutunci ko? Ba ki kai wannan matsayin ba. Kin ji na rantse. Ya sa hannu ya fisgo ta da ƙarfinsa yana faɗin, "Stand up, my friend." Ta tsandara ƙara mai ƙarfin gaske, saboda gaba ɗaya gaɓoɓinta suka amsa, suka kai wa ƙwaƙwalwarta. Zuwa falon dole gaɓoɓin suka koma aiki. Ashe dama wuri suka samu, ya danƙwafar da ita bisa kujera. Ta ce wayyo na shiga uku. Ya ce no, lokacin bai zo ba tukunna. Sai kin ci gaba da bijirewa su Umma. I am telling you, Abuja za mu wuce da ke yau ɗin nan, ki zauna a can. Sai dakta ɗinki ya dawo. Ke kika zaɓe shi tun farko, so now yanzu baki isa ki canza shi ba. Bayan kun kusa aure. Ya dubi Umma ya ci gaba, kar ki ji tausayinta Umma, ki fidda ta a ranki har sai ta yi biyayya a gare ku. Ta kaɗa kai ta ce tuni Mama ta fice min a rai, balle tausayinta ko alama babu shi a cikin raina. Ka tafi da ita, duk abin da ya dace ku yi mata don ta gane kuskurenta. Ya ce wannan dole ne Abba, bari mu wuce. Umma ta fara magana, bari in haɗo mata kaya. Yayin da Abba da babban yaya kamar za su cinye Mama a falo. Kuka take tamkar za a zare mata rayuwa. Umma ta fito da jakar kayanta ta wurga mata gyale bisa jiki. Yaya Soja ya miƙe, tashi kar ki ɓata min lokaci. Ta ƙi miƙewa, ya sa hannu ya make ta sannan ya cafko ta. Yana faɗin, zan iya karya ki, gara ki shiga hankalinki. Bai sake taɓa ta ba har ƙofar gida. Ita kuwa Umma cikin sassa ta shiga, ta gaya musu za a wuce da Mama, don haka suka yo waje ganin yadda za a yi, saboda sun ji su ji daɗin yin gulma. A gabansu ya cilla wa ƙaratan da ya zo da su, ya ce ku sa min ita a mota. Kan ka ce kwabo, Mama na cikin mota. Suka sanya ta tsakiya, yayanta na gaba. Sanda ya jefa jakarta a boot, ya juyo da sauri, ya zauna matsayin direba. Babu ɓata lokaci ya murza makullin mota ya tashi ya bar wajen. Idanuwan Baraka suka cika da ƙwalla. Nan da nan ta fasa kuka ta koma cikin gida da gudu. Sauran matan na ta faɗin, Allah ya kiyaye hanya, Ubangiji ya sa a dace. Umma ta juya ta shiga gida, su suka biyo bayanta. Ganin hankalin Umma ya yi mummunan tashi, ya sa Hajiya Gaji ta janye Hajiya Hajjo cikin gida, ta miƙa hannu suka taɓa, sannan ta tallafa haɓa. Ido waje ta ce, ashe abin har ya yi girman haka? Wannan sojoji kamar an zo kama gagarumin ɓarawo. Ta ce ai kamar hakan ne, tunda ta gagari iyayenta. Za mu ga ikon Allah. Yarinya na neman ta yi wa iyayenta baƙin cikin daula.
Sun ga samu za su ga rashi? Aikin ga Hajiya Halima kamar ranta zai fita, sai ka ce dole suka sake taɓawa. Hajiya Hajja ta ce, haƙƙi ne nake gaya miki, kaɗan ma suka gani. Ba dai ɗan Liti ta jijjibo musu ba? Allah dai ya kiyaye lalacewa. Ta taɓa baki, na yaushe kuma? Wai an ce wa kuturu Allah ya la'ance ka. Shagonsa fa take zuwa. Tsinancewa, ai ba sai an tambaya ba. Hajiya Hajja ta ce, Allah shi kyauta. Hajiya Gaji ta amsa na gaba, domin dai wannan ya riga ya faru. An yi abin kunya, ma ga yadda za a yi. Sun jima suna yada labaran banza da ƙarairaki. Kai duniya, ina za ki da mu? Rayuwa kenan. Uban Dawaki da Umma suna kallon ikon Allah, suna fama da baƙin ciki, sai fatan Allah ya musanya musu da alkhairi. Mama kuwa, tun isowarsa Abuja take ƙudundune cikin ɗaki. Duk hargagin Yaya Soja bai sa ta ɗauki lomar abinci ta sa wa bakinta ba. Al'amari ya ɗaure wa Anty Amina kai. Ta zauna ta shiga yayyafa mata nasihohi da rarrashi, ko Allah ya sa ta gane. Amma ina, Allah bai nufa ba. Tukunna shi kuwa Soja babu abin da ya dame shi, cewa ya yi zai fi kyau da za ta bari yunwa ta kashe ta a yau. Hakan kuma shi zai sa ya tabbatar masa da ta cika mai kunnen ƙashi. Ya sa kai ya bar gidan. Amma kuratan sojojinsa na nan tsare da gidan, bayan masu gadi mutum biyu kenan, yanzu sun zama su biyar. Kafin yamma Mama ta ci kukan da ya fidda ta daga hayyacinta. Ba ma ta jin tarin yunwar da ke cikinta saboda tsananin tashin hankalin da take ciki, domin ita kanta ta san ta shiga kurkuku. Zai yi wuya ta ƙara ganin Ɗan Liti, sai dai tunaninta bai yanke ba. Duk tsananin da za ta shiga, ba za ta taɓa auren wani ba idan ba Ɗan Liti ba. Saboda haka ta ci gaba da zama cikin ƙunci da yunwa har bayan sallar isha. Yayanta ya shigo gida, kamar shi Al'amin ke kira, wayarsa ta hau bugawa. Falon kai tsaye kan wayar ya nufa ya ɗauka, yayin da Malami ya shaƙo da gudu don yi masa oyoyo. Anty Amina ta biyo bayansa daga jin muryar Al'amin. Ka san yana cikin farin ciki da ɗoki cike da zuciyarsa. Ina yini yaya? Ya ce lazy doctor, ya karatu? Yana ‘yar dariya ya amsa, alhamdulillah. Ai na kira can Minna don in tambaya jikin mutuniyar, sai aka ce min ta samu sauƙi har ma ka taho da ita. Ya ce haka ne, amma ka san yanayin rashin lafiyar sai a hankali. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta birkice. Bari in turo maka ita, ko da ka ji sauyi daga gare ta, kar ka samu damuwa, domin yanayinta ya sauya. Jikinsa ya yi mugun sanyi, duk a lokaci guda gabansa ya ci gaba da faɗuwa. Murya dishi-dishi ya ce, to yaya, Allah dai ya ba ta lafiya. Ya amsa da amin, ya aje kan wayar gefe, ya amsa gaisuwar iyalinsa, sannan ya haye sama ya faɗa ɗakin Mama. Yana shiga ta ƙara ƙudundunewa cikin bargo. Ya sa hannu ya kwashe bargon ya watsar gefe ya ce, tashi zaune. Sai ga antin ta shigo, ta matsa bisa shimfiɗar ta birkito ta tana faɗin, yi mata a hankali. Ke mama, tashi kin ji? Ta cicciɓo ta ta tashi zaune, kamar wacce ta shekara tana ciwo, saboda tsabar fita hayyacinta da ta yi. Tausayi ya lulluɓe antin. A hankali ta ce, kina ji na? Ga Al'amin can ya kira waya. Don Allah ki fidda mu kunya ki tashi ki je ki saurare shi. Ba don mu ba, sai don girman alƙawarin da kika ɗaukar masa. Kafin ya tafi, tashi ki je, kuɗinsa na bin iska kin ji? Tamkar antin na magana da dutse, don ko motsi ba ta yi ba, sai idanuwa take ambaliyar ruwan hawaye. Haushi da takaici suka rufe yayanta. Ya daka mata tsawa mai tsanani, sai ta zabura, ba za ki tashi ba? Al'amarin ya ƙara ƙure su. Cikin mamaki suka ji wannan kalmar ta fito bakinta. Ni fa yaya, ba zan yi magana da kowa ba. Gaba ɗaya suka ware ido, baki sake. Sai dai shi Soja baya tsayawa yana kallon raini. Don haka ya cire hannu ya tsinke ta da wawan marin da ya yi sanadiyyar ɗaukewar numfashinta. Karakaf ta zube sumammiya. Ya nuna ta cikin zafi ya ce, ni za ki yi wa rashin kunya? Ba na wasa da ke. Ni zan iya karya ki wallahi. Anty Amina tuni take kwasar salati. Ta ce ai maganar karyawa ta ƙare.
To mai sauraro, bari mu dakata.